Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sannunmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ni Khadija Husaini Gimba a cikin shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Albarka, shirin da ke zuwa muku daga Wonderland TV. Shirin Kasuwa Gidan Albarka shiri ne da ke tattaunawa da 'yan kasuwa daga kasuwanni daban-daban domin jin yadda suke gudanar da kasuwancinsu. Yau shirin namu ya yi tattaki ne zuwa wani kamfani a cikin garin Kano wanda yake gudanar da kasuwancin man gyaɗa, wato Tahir Oil. Ku biyo mu don ganin yadda tattaunawa namu zai kasance. Na gode. Ranka daɗe, salamu alaikum warahmatullah.
Alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Da farko za mu so ka faɗa masu kallon mu cikakken sunanka da kuma taƙaitaccen tarihinka.
To, ni dai sunana Abba Tahir. Tarihi na kuma ba mai tsawo ba ne. Dalilin da yasa ya zama ba mai tsawo ba ne, tarihi ne wanda ya zamana rayuwar tana cikin karatu da kuma kasuwanci. To wannan ko duk ya tsinci kansa a cikin abu biyun nan, to ba shi da wani dogon tarihi. Karatun nan ya sani da kuma kasuwancin nan. To wannan shine a taƙaice a dunƙule abin da zan bayar.
Masha Allah, za mu so mu ji yadda aka yi ka fara gudanar da kasuwancinka.
To a gaskiya lokacin da muka fara gudanar da kasuwancinmu lokaci ne na ba irin na yanzu ba. Lokaci ne wanda kusan ana kwatanta gaskiya, akwai kuma shugabanni na gari, akwai kuma abubuwa a ƙasar a wadace, akwai kuma mutanen da ba sa raina riba, akwai kuma mutanen da suke son su ga sun gina waƴansu ta jikinsu. To mu dai a lokacin da muka fara sana'armu mun fara ne da abin da dududu mai muke sayarwa na abinci. Amma lokacin da muka fara ɗin nan Man gyaɗa.
Man gyaɗa.
Ina jin ba zai wuce ₦700 ba abin da aka fara da shi, wanda na san ma bai kai ba.
Kamar wane shekara kenan lokacin?
A gaskiya shekarun za su suna da yawa, za su kai kamar wajen 79, ya ma fi 70, zai kai dai 77.
1977.
77, eh. A taƙaice fa kenan. To tun daga wannan lokacin muke har izuwa yanzu.
Masha Allahu. Yara, kana da yara kamar nawa wanda suke aiki a ƙarƙashin wannan kamfanin naka?
To da yake kamfanin abubuwan a hankali a hankali suke tafiya. A lokacin da muka fara da kamfanin nan bana jin mun wuce mu biyar. Sai zamana ana dauriya dai da taimakon Allah. Sai Allah ya ba mu gurin da muka buɗe a kasuwa, wadda a nan muka sami yara a lokacin za su kai kamar guda 30. To ana nan ana nan sai kuma Allah ya buɗa mana muka samu gun da za mu yi ofis. Ba kasuwa ta zama wajen ciniki inda ake sayar da kaya, kuma ofis ɗin inda ake tafi da abubuwa. To ana nan dai ana nan sai kuma Allah ya buɗa mana man da muke sayarwa daga kan kwalba, sai Allah ya buɗa mana muka koma kan garwa. Wannan garwan ma yanzu yaran yanzu kaɗan ba su san ta ba ina jin. Sai jarka, domin jarka ita ta canji garwa. To garwan nan muna nan muna sai ma garwar ta zo, sai dai yara su zo su amma 'yan kasuwa su zo su saya su je su ɗura, muka koma duro duro. Sai dai a zo a saya a je a ɗura a sayarwa masu ƙananan ƙarfi duro duro ɗin nan. To ana nan ana nan har kuma duro duro ɗin ya zo, Allah ya kawo ci gaba, sai ya zamana ma sai mota mota yanzu muke sayarwa. Tanka tanka. To wannan shine kaɗan daga cikin ta yadda muka fara tafiyar da harkokinmu har zuwa yanzu, da kuma ci gaban da haƙuri ya kawo da kuma gaskiya har zuwa yanzu wannan matakin da ake ciki.
Masha Allahu. Wane irin ƙalubale kasuwancinku ya fi fuskanta a halin yanzu?
Shi kasuwanci ko ma abin da ba kasuwanci ba, abu ne mawuyaci a ce ba a samu ƙalubale a cikinsa ba. Ai shi yasa farko duk na ɗan takure abun na bayar a taƙaice, saboda idan za a bayyana shi sosai da sosai zai ɗauki dogon lokaci. Amma dai kaɗan daga cikin ƙalubalen da muka samu a cikin kasuwanci, mun samu ƙalubale na farko, mu je mu siyo kaya, kafin mu zo mu kayan ya karye. Sannan Farashinsa ya karye.
Farashinsa kenan.
Sannan kuma mun samu ƙalubale na mu je neman kayan, mu kwana a gun da bai kamata mu kwana ba, mu ci abincin da bai kamata mu ci ba. Mun samu ƙalubale na hawa mota ta katako da tantan. Mun samu ƙalubale na yadda za mu je mu biya kuɗin da yake a lokacin sai dai a yi draft. Wannan an je an biya kuɗin nan, mun je mun gun da muka biya kuɗin, sai mun zauna a gurin sannan draft ɗin nan ya zama kuɗi. Sannan mu samo motocin haya mu sa kayan a ciki. Mun samu ƙalubale ta yadda su motocin hayar idan an ba su, kafin su kawo kayan nan sai ma sun tsaya sun sata tukunna. Mun samu ƙalubale wanda yake gashi za mu je mu siyo kayan, in mun siyo mota ɗaya ta faɗi, kayan ya zube gaba ɗaya. To wannan ma ba ma ɗaukarsa a cikin wani abu, baya damun mu, saboda mun riga mun san ita harka yau ba kullum ake kwana a gado ba.
Sosai ma kuwa.
To haka dai aka yi ta yi dai da haƙuri da roƙon Allah dai aka wuce wannan ƙalubale, domin a yanzu sai dai in ce an wuce shi. Duk da a yanzu ma dai ba za a rasa wadda suke na zamani ba. Amma dai wa'yancan ɗin an wuce su in Allah ya yarda.
To masha Allah, za mu so mu ji nasarorin da ka samu sanadiyar kasuwancin da kake yi.
To, an samu nasarori masu yawa a kasuwancin da muke yi, masu kuma ma'ana. Kuma na ji daɗi da Allah ya sa zan sake bayyana su a yanzu.
Masha Allah.
Wataƙil in muka yi sa'a, manufofinmu na ganin cewar mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, mun taimaka wa 'yan uwanmu, mun rungumi 'yan uwanmu, mun san cewa namu namu ne, mun kuma san cewa ɗan adam ɗan adam ne, kuma mun san cewar Allah yana son kowanne bawa a cikin bayinsa da yi ba wanda ya ɗaukaka ya karrama kamar ɗan adam. To saboda haka Allah yana son mu, ba baya son mu ba ne. To shi yasa na ji daɗin wannan tambaya. Na farko, jin daɗi na a cikin wannan harka, mun zo muna yin ta ba mu wuce mutum biyu ba, har ta zo muka jawo in suka shigo ciki suna samun abincinsu ta wajenmu. Su ma kuma wa'yansun da suke samun abincinsu ta wajenmu, waɗansu suna samu ta wajensu. To wannan abu sai ya ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da sosai, muka ga cewar to ashe alhamdulillah Allah ya ba mu abin da za mu sa waɗansu a kan hanya har su ma su zama abin da za su zama. Sannan ta kai ta kawo a mataki na biyu, tun kamar da muna da kamar mutum 30, sai ya zamana ya sa an tafi wajen mutum 100. Mutum 100 ɗin nan kowa da aikin da yake, kuma kowa da abin da ake biyansa, da kuma wanda suke yi su zo su yi aiki su tafi a biya su. Kuma alhamdulillah, saboda son mu ga cewar kowa yake tare da mu ya ci gaba. Idan ana biyan albashi a kwana 30, wata yana 27 muke biya kowa haƙƙinsa.
Kuke biya.
Kuma ma'aikatanmu gaba ɗaya duk mun ɗauke musu nauyin wani zuwa asibiti da sauran wasu abubuwa da za su dame su. To wannan a halin yanzu a cikin wannan yanayi da ake ciki, banda ofis ofis namu na nan Kano, muna da ofis a Lagos. Kuma kowane ɓangare yana tafiya daidai yadda ya kamata.
Masha Allah.
Kuma motocin haya da muke ɗauka, kamar yadda na faɗa a baya, haya, sai ya kasance yanzu duk motocin namu ne muke amfani da shi.
Yanzu duk naku ne, ba na haya kuke amfani da shi.
Eh, gurin ajiya da muke karɓa haya, sai ya kasance yanzu mu sai dai a karɓa a gurinmu, muna da gurin da za mu ajiye kayanmu.
Masha Allah.
Ka koma mai daɗewar da zai yi, kuma ya fi ƙarfin ma abin da muke yi. Sannan ofisoshin da yake da gafu ba su fi su faɗin su ya ɗauki mota biyar ko 10 ba. To yanzu muna da guraren da yake gashi nan, banda mun ma ware dai ofishin transport section daban. Mun ware kuma gurin ajiyar kayan da muke sayarwa daban.
Mun ware kuma gurin da yake shi kansa, domin wannan sana'a ta ba mu har yadda muka zo muka sayi mashin ɗin da zai fito da abubuwan da muke yi. Abin da ya kawo ma ɗan tsaikon abubuwan a yanzu, saboda kamar yadda na faɗa a baya, rashin su manoma yanzu duk an manta da wannan noma da ake yi. Wannan mu kuma manmu da muke yi, muna yi ne da amfanin gona kamar Gyaɗa, anguriya, waken suya, riɗi.
Gyaɗa kenan?
To da shi muke yi, injinmu yake fitar da mai daga ciki, ya fitar da ƙuli-ƙuli daga ciki. Shi kuma ƙuli-ƙulin nan ana abincin kaji da na dabbobi da sauran abubuwa dai da yawa a cikinsa. To a yanzu saboda rashin manoman da kuma samun cikakkun kayayyakin da ya kamata a yi amfani da su, to shi yasa abubuwan duk gaba ɗaya suka zo suka tsaya guri ɗaya cak. Ga misali, ɓangaren gwamnati gashi babu wuta. Ɓangaren gwamnati ba a kula da a mai da 'yan kasuwa su ma waɗansu abubuwa ne, ko da ba za a taimaka musu ba, a ringa ɗan shawara da su, ana jan su jika, ana nuna musu, ana ƙara musu ƙarfi yadda gwamnati za ta fahimci cewar 'yan kasuwa fa suna ɗaukewa gwamnati abubuwa da yawa, nauyi da yawa wanda gwamnati ya kamata ta yi, amma 'yan kasuwa suke yin wannan.
Su suke yi da kansu.
Misali, a wajen gwamnati, ko da ɗaukar ma'aikata da ake 'yan ƙasa, ai ba haƙƙin kai ba haƙƙina ne ba, ba naki ba ne mu ɗauka, haƙƙin gwamnati ne. To ko don wannan ya kamata a ce kamfanoni ana taimaka musu, ana kula da su. Amma me yake faruwa a yanzu? A rashin wannan shigar gwamnatin ciki sosai da sosai, babu wuta a ƙasa, kamfanoni duk suna rufe, babu wa manoma taimakon da gwamnati take musu su yi noman, yanzu ya zamana babu. Abin da ake samu a kashi 100 a da na gona, amfanin gona wanda har waje ake fitarwa, yanzu Allah na tabbatar wallahi da ƙyar za a samu kashi 10. To dalilan suna da yawa, masu kuma laifuffukan suna da yawa, wanda kuma suka taimaka a abubuwa su ruguje su ma suna da yawa. Amma ba wai faɗar su ne ba zan ba, kawai lokaci ne da ba zai isa na yi bayani dalla-dalla inna kowanne wanda yake da laifin a kowane ɓangaren zai san cewar an san ɓangarensa ne. Idan zai gyara ya gyara, in ba zai gyara ba, mu dai ba za mu gaji da Allah ya isa ba.
Ganin cewar mutane sun ganka ne a matsayin ɗan kasuwa, a matsayin Alhaji Abba Tahir, wani irin zaburarwa za ka yi wa matasa wajen gane cewa yanda za su gane cewa idan an ga wane ba banza ba, yanda za su fahimci cewa fa an sha gwagwarmaya kafin a kai ga matsayin da ake so a kai?
To ku tambayar taku kun yi akan matasa, ni kuma zan ƙara akan har ma wanda suke iyayen matasa, mu kenan. Amma dai da farko akan matasa, ta kaina tukun zan fara a yanda rayuwata ta ɗan kasance kafin in zama hakan. Ni dai a lokacin da nake matashi, na san wanda muka taso tare da su akwai biyayya, akwai kuma aikata gaskiya, akwai kuma sanin ya kamata, akwai kuma zuciya ta nema, akwai haƙuri, akwai kuma son juna. A lokacin da mu muka taso a ƙuruciya kenan.
Haka ne.
To a cikin ɓangaren kuma nema, zan ja hankali ga matasa, kuma dama ina yi ina faɗa a koda yaushe, duk magana da zan sai na sa matasa a ciki. Matasa su san cewar yanzu lokaci ne wanda yake ba na shashanci ko wani shirme ko uban wani ya kira ka ya zo ya baka abin da ba zai wuce awa 1 ba ko 2, ka je ka ɓata rayuwarka ga akan wannan abubuwa. Yanzu lokaci ne wannan babu wani jarumi a matasa sai wanda ya tsaya da neman abun kansa. Neman abun kai kuma ina so matasa su san cewar babu wanda ya isa ya baka abu sai abin da Allah ya baka. Allah kuma zai baka idan ka tashi ka sa gaskiya a cikin zuciyarka kana sana'arka. Sannan kuma ina jan hankali ga matasa, duk wata sana'a wacce take halattacciya ce ba haramtacciya ba ce, kar su ji kunyar shigarta. Domin abin da sa faɗi wannan, waƴansu za su ga misali kamar yanzu harkar nan tamu ta mai. Ka je ka sako 'yar rigarka mai kyau, za ka ci kai na ta riga harkar mai ma za ta zan yi datti.
Za ta ɓaci.
To A yi dattin mana.
Haka ne.
In an yi me, in ka je ka wanke, sai ka ɗauke ta ma in ya so ita ce uniform ɗinka wacce za ka ringa aikin da ita.
Gaskiya ne.
Kana gamawa kai wankan ka fes fes, sai ka je ka ga ka fita daga cikin wannan ɗin.
Sai ka canja.
Duk haka muka yi. Sannan kuma matasa su san cewar a wannan zamani da ake ciki na yanzu, kar fa su ce za su dogara da gwamnati don suna da karatun boko ko diploma ko digiri ko wani abu makamancin wannan. Kar su dogara da gwamnati, su tsaya su tabbatar cewa suna da sana'a da za su yi, ko kasuwanci ko wata sana'a ta hannu wacce za su mai da hankali a kanta yadda za ma su manta da nema a gurin wani. To wannan kuwa ba zai yiwu ba sai an samu taimakon iyaye. Taimakon iyayen nan kuwa da za a samu, iyaye su ringa jan 'ya'yansu jika, suna zaune da su kuma suna binciken da wayanne yara suke Yawwa, suke hulɗar su.
Suke mu'amala.
Yaya rayuwarsu take tafiya. In aka ga za a gyara, a gyara. In aka ga za a yaba wa yaro, a yaba masa. Sannan kuma har ilau ba zai yiwu ba sai da goyon bayan masu kuɗi. Masu kuɗin nan, in kana ganin kana da kuɗi ne, dama ba wai Allah ya baka kai kaɗai ka je kai ta shirmanka da shi ba ne. Allah ya baka ne don ka taimaka wa bayansa.
Haka ne.
Saboda haka idan ka ga yaro yana da ƙoƙari da kuma gaskiya, maimakon ka je ka nemi ya za ka mai da shi baya, ka yi ƙoƙari ka ɗora shi. Duk inda ya je shi, nisan da ya ci gaban da yi, zai ɗauke ka a matsayin uba kuma zai alfahari da kai. Kai kuma kai ma za ka ji daɗi ka san ka gina wani. Ba sai ka san ɗan yaro ba, ɗa na kowa ne. Kuma idan iyaye suka ga yara suna cikin ko wata fitina ko faɗa ko wani abu makamancin wannan, haƙƙi ne a kanmu mu tsaya mu ga mun daidaita wannan abubuwa, mun ja su jika. Kuma haƙƙi ne a kanmu mu ga cewa yaran nan namu, ita gwamnati ta ba su aiki, mu ma mu ba su aikin, kuma mu ringa ba su shawarwari na gari wanda zai taimaka abubuwan nan su tafi gaba ɗaya, yaran nan su zama shiryayyu, inda ko ina suka je a Najeriya za ta yi alfahari da su. Saboda haka kirana da yara shine, na farko a yi biyayya, na biyu a san cewar yanzu lokaci ne wanda yake na neman halak ba neman haram ba, na uku a manta da wa'yanda za su zo su kira ka don su baka kuɗi don wata buƙata tasu. Kai wawa ka je ko a karya ka ko ka rasa ranka, kana ganin kamar wa'annan za su taimaka ma da wani abu. Wannan a manta da wannan, domin in dai da hankali matasa ai suna ganin misalai da yawa, suna ganin za a je a ba wa yaro yan ₦500 ko ma a je ma ya yi yawa 5,000, a je a karya yaron har ya warke. Wannan ya bayi 500,000, 5,000 nan zai je ya duba shi? Ba zai je ya duba shi ba, ba kuma zai siya mana magani ba. Ya ka bar iyayenka da wahala, iyayen na kuma wata ƙarshen ta ma abin da za su ci ma a wannan ranar babu.
Babu.
To saboda haka dole matasa yanzu ina kiransu su shiga hankalinsu, su san cewar neman halal ɗinsu ya zama wajibi, domin lokacin ne wannan aka shigo shi na zancen samun aikin gwamnati sai ɗan wane da wane, zancen ɗauka aiki a kamfanoni, ina ma kamfanonin shi ma haka, zancen a sa ka akan wata hanya wacce malamai ne, aikin malamai ne, to su ma yanzu malaman an kai an kawo ta kansu suke yi. Saboda haka muna addu'a da kuma ba da shawarwari sosai da sosai akan matasanmu su tsaya su nemi na kansu, kuma su ringa biyayya da kuma haƙuri da dogaro da ƙaramar riba, kuma kar su ringa raina kowace irin sana'a ce, in dai sana'ar nan halattacciya ce ba a haramtacciya ba ce.
To masha Allahu. Wani yanayi na ƙunci ka taɓa tsintan kanka wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarka?
A gaskiya suna da yawa, sai dai abin da ya wuce ya riga ya wuce. Amma babban yanayin ƙunci da nake ciki wanda ba zan manta da shi ba a rayuwa, bayan ba zan manta da shi ba, ba kuma zai wuce ba sai in Allah ya sa ina raye na ga gyaransa, shine ƙunci na yadda wanda yake da halin ya taimakawa wanda ba su da hali ya an ƙi. Ina cikin ƙunci na yadda kai kana da yadda za ka ciyar da mutum 100 amma maƙocinka ya kwana da yunwa. Ina cikin ƙuncin yadda kai kana da yadda za ka ɗebi marayu Ka sa su akan hanya ta gari, ka sama masu sana'a, amma ba kai ba. Ina cikin ƙunci da yadda su iyaye ba su damu da 'ya'yansu a ina suke kwana ba, da suwa suke harka, wanne irin harka suke yi. Ina ƙunci akan wannan domin iyaye ya kamata su san cewar haƙƙin 'ya'ya yana kansu, kuma Allah zai masu tambayoyi akan wannan. Sannan kuma ina cikin ƙunci da rashin jin daɗi da ganin wadda ba su ma da kowa, ba su san ma ya za su yi su samu ba, amma kai ka san kana da shi kuma ka san ba su da komai ɗin, amma sai dai su mutu akan ka taimaka musu. Ina kuma cikin jin damuwa da jin cikin ƙunci idan na je asibiti ziyara, ina kai ziyara, za ga mutane an zubar da su, wasu dabbobin ma sun fi su daraja akan ɗan kuɗin da bai kai ya kawo ba. Mutanen ba za su taimaka ba, sai dai mutane a ta mutuwa banza. Ina kuma cikin ƙunci na rashin yadda gwamnati ba ta biyayyar ta ringa bin abubuwan da ta san tana yi wa talakawanta na alkhairi, ta tabbatar cewar waɗanda ta ɗora a kai suna tafiyar da wannan abu daidai ko kuwa suna yi wa kansu suke ginawa. To wannan abubuwan suna da yawa na damuwa, sai dai mai ta roƙo Allah Ubangiji ya fahimtar da mu, mu san gaskiya gaskiya ce, mu san kuma duk abin da muka yi ba mu yi wa kowa ba, kanmu muka yi wa. Mu san kuma Allah ya ba mu zaɓi guda biyu, kai mai kyau ko mara kyau. To kai a matsayinka na mai hankali sai ka gani mai kyan za ka zaɓa ko mara kyan za ka zaɓa ka yi.
Sai ka zaɓa ma kanka. Gaskiya ne. Menene saƙonka zuwa ga gwamnatin jihar Kano ko kuma shugaban ƙasar Najeriya?
Saƙona zan fara da jihar tukun. Ga gwamnatin jihar Kano shine. A gwamnatin jihar Kano, alhamdulillah, ni a gurina, ni kaɗai dai, ni dai a gona, ba ɗan siyasa ba ne. Amma na san gwamnatin jihar Kano tana yin aiki yadda ya kamata. Na kuma san gwamnatin jihar Kano tana taimakawa mutane yadda ya kamata. Amma taimakon da take yi wa mutane wannan ba lalle ne a gan shi a fili ba. Tana bin diddigi ta ga cewa taimakon nan yana zuwa gurin wanda ya kamata ya je. Idan ba ta bi, ta fara daga yanzu, domin baya zuwa gurin da ya kamata ya je. Sannan gwamnatin jihar Kano ta san cewar fa duk ɗan Kano haƙƙinsa yana kan gwamnatin jihar Kano. Kuma gwamnatin jihar Kano ina so ta san cewar tun da ta gwamnati ce, to ita fa da wannan da Kiristan da Musulmi da kowane irin yare ne, haƙƙinsu fa yana ƙarƙashinta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ina jan hankali ga gwamnatin jihar Kano da ta kula da manoma, domin kamar yadda jihar mu take ta noma, yanzu ma manoma su zamana su ne 'yan gata, su zama su ne ma masu kuɗi, domin wannan zai sa yaranmu su ma su yi koyi, su koma gonar. In ya so ko da da abincin da za mu ci mu sayar mai buƙatunmu muka tsira, alhamdulillah, mun gode Allah. Amma gwamnatinmu tana abubuwan da ya kamata masu kyau, kuma ina fatan gwamnatinmu za ta duk abin da ta fara za ta tabbatar ta gabatar da shi, ko da lokacin tafiyar ta yayi bata bar wa wanda za su gaje ta da ayyuka ko basussuka masu yawa ba. Kuma ina son gwamnatinmu ta jihar Kano, kamar yadda 'yan Kano suke alfahari da ita, to ita ma ta ringa alfahari da 'yan jiharta, ta kuma ringa taimakawa 'yan jiharta ta hanyoyi daban-daban a wannan matsayi da ake ciki. Yunwa tana kashe mutane, rashin lafiya ƙanƙani yana kashe mutane, rashin sutura, rashin komai ma gashi nan ya zama na abin da ya zama. To ina fata gwamnatin Kano za ta zuba ido ta kuma kula da bincika wayannan abubuwa da na faɗa. Sannan sai federal government. Federal government ita abin da ya sa shawarwarin da za a bata za su zama kaɗan shine, idan an ce federal government, ba shugaban ƙasa kawai shine shugaba ba. Ta ƙunshi ɓangarori wanda kowane ɓangare da shugabansa. Shi shugaban ƙasa yana matsayin shugaban ƙasa ne.
Domin kuskure ne ma a gurin mutane da za su ga kamar yadda nake ta faɗa, ina nanatawa, ni ba ɗan siyasa ba ne. To kuskure ne a gurin mutane da za su ta ganin kamar shugaba shine yake cutar su ko yake wani abu. Ba shugaban ne ke cutar su ba, mutanen da aka wakilta a kan mutanen su ne suke cutar su. Domin su suke gina kansu, wannan ku kuma aka zo aka zaɓe, muka zaɓe su. Daga inda ka zaɓi mutum ɗin nan fa, ko ganin ka ya canja hanya zai yi. Saboda ai shi kai ka riga ka gama masa komai da komai, saboda haka babu buƙatar wani ɓata lokaci ya saurare ka. Sannan kuma ita gwamnatin tarayya, ita ma kamar yadda na kira ga gwamnatin jiha, duk wasu abubuwa da za ta yi na gina ƙasa ko na taimaka jama'a ƙasa, ta samu yadda duk wanda za ta sa su ringa bin wannan abun da aka yi, ya je gurin da ake so ya je, kuma ya yi amincin an yi za a ya yi amincin da ake so ya yi, wadda aka sa sun yi aikin da ya dace su yi. To idan aka yi haka, ni na tabbatar cewar kusan duk Afirka sai dai a kwaikwayi abin da muke yi a Najeriya. Sannan su kuma wadda aka ba su amanar abun, su san cewar fa idan wanda ya ba su amanar nan baya ganin su, kuma mutanen da za ka ɗora musu nauyin su je su yi masa abin da za su yi masu na alkhairi ba su sani ba, to Allah fa ya sani. Kuma abun nan kuma yawansa ba daɗewa zai ba. Za kuma ka je ka samu sakayyarka a lahira. Saboda haka muna jan hankalin kowanne ɓangare ya tsaya ya san wanne haƙƙi Allah ya ɗora masa, ya zai yi ya sauke shi. Sauke wannan kuwa shine ta kula da jama'ar da Allah ya baka mulkin su, ya ɗora ma nauyi a kanka nasu. Wannan shine hanya mafita, kuma ita ce hanyar da muke so mu yi. Sannan ba zan ƙare ba sai na sake yaba muku ku 'yan jarida, da kuma kuma ku san irin nauyin da yake kanku, wanda kuma idan ba ku yi ba, ba yafe muku za mu yi ba. Dalilin da ya sa na faɗa haka, mu da sauran mutane ba mu da bakin da za mu je mu samu shugabannin da abin ya shafa mu ce ga kaza kaza. Amma ku ta hanyar ku, saƙonmu dole zai je gurin kowane shugaba ne, kowane irin mutum ne. Kuma za ku ringa shiga ko kuma kuna shiga haɗarurruka da yawa akan wannan abu, amma abin da nake so ku sa a zuciyarku shine ku dai kuna aikin da a nan Allah ya ajiye ku a wannan layi. Kuma aikin nan ba mutum ɗaya kuke yi wa ba, ƙasa kuke yi wa gaba ɗaya. Kuma aikin nan ba wani ɓangaren addini kuke yi ba, kowanne addini kuna yi masa. Kuma aikin nan ba wani yare na ɓangaren yare kuke yi wa ba, kowanne yare kuna yi masa. To ku tsaya, ku dogara, ku sa a zuciyarku aiki kuke yi don Allah, kuma Allah ne zai saka muku. Kar ku damu da faɗe-faɗen mutane, kar ku damu da zage-zagen mutane, kar ku damu da ƙiyayyen mutane. Kuna tare da Allah. Masu hankali kuma sun san abin da kuke yi. Muna nan muku muna ci gaba da yi muku addu'a ta neman kariya ga mahalicci Allah.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. A ƙarshe, menene jan hankalinka zuwa ga 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwanmu na Arewa?
A gaskiya jan hankalina ga 'yan kasuwa ta kaina a matsayin ɗan kasuwa shine mu ji tsoron Allah. A jin tsoron Allah nan kuwa shine, amma kana ɗan kasuwa, sati ɗaya ka je ka siyo kaya, a inda kake siyan kayan nan.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Abba Tahir, wato shugaban kamfanin man gyaɗa na Tahir Oil. Kar ku manta kuna tare da mu a cikin shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Albarka, da fatan kuna ilmantuwa da wannan shirin. Suna na Khadija Hussaini Gimba da ke gabatar muku da wannan shiri daga Wonderland TV. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, na gode.